Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku masu bawa gwamnan Kano shawara sun gudanar da saukar Alkur'ani domin neman Allah ya daidaita tsakanin Kwankwaso da Abba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar masu baiwa gwamnan jihar Kano shawara sun gudanar da saukar Alkur'ani guda 66 domin neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki wajen daidaita fahimta da ƙarfafa haɗin kai tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Arewa Update ta rawaito cewa masu baiwa gwamnan shawara da dama ce suka halarci saukar Alkur'ani da suka ce an yi shi ne da niyyar neman zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban jihar Kano. Masu ba da shawaran sun jaddada cewa haɗin kai tsakanin jagoran biyu na da matuƙar tasiri wajen tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaban Kano, tare da yi kira da magoya bayan jam'iyyar da su mara wa shugabannin baya. A wani hannu kuma ku ji an soma bikin baje kolin al'adun Kanurai na duniya a birnin Maiduguri na jihar Borno. Wakilin Arewa Update a jihar Borno wadda ya halarci taron ya ce bikin ya ɗauki harama sosai. Ya ce taron ya samu halartar al'umman Kanurai daga ciki da wajen ƙasar, inda Kanuran Najeriya, Kamaru, Chadi, Mali suka halarta, har da waɗanda suke zaune a ƙasashen waje sun dawo domin bikin. Ya ƙara da cewa taron ya samu halartar shugabannin al'umma, gwamnan jihar Borno da kuma wasu gwamnonin Kamaru da Chadi, tare da ɗimbin jama'a daga sassa daban-daban. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.